Turƙashi. Yanzu yanzu sojojin ƙasar Najeriya sun yi kira a ƙasar jamhuriyar Nijar domin fitowa a taya su juyin mulkin Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya. Shin masu saurare, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani zai amsa wannan kira na sojojin ƙasar Najeriya, duk da cewa yanzu nan yana jan haushin Bola Tinubu, ko kuma dai fa zai yi watsi da haushin da yake ji ya fito ya taimaka wa ƙasar Najeriya? Masu saurare, an ke samun rahotannin cewa za a tabbas da wa Bola Tinubu juyin mulki a ƙasar Najeriya sakamakon kalar wato dai irin da ake ciki na wato dai halin tsadar rayuwa da kuma matsin rayuwa ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, suka bi mu sannan hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda ta kaya, yadda wato dai sojin Najeriya a abin mamaki suka nemi taimako da ƙasar jamhuriyar Nijar. Masu saurare, amma kafin nan za mu so dan ya kasance wannan shi na baki nan. Farkon ku za ku tashi na mai albarka da kuma subscribing kafin na mana alamar kana sanarwa ba kuma daga domin sauraron labaran daga halin yanzu. Yanzu kuma ga cikin nan rahotannin. Turƙashi. Bola Tinubu ya shiga uku sakamakon wato dai sojin ƙasar Nijar za su taimaka mai juyin mulki. Masu da kada ku manta, shi fa Tinubu ba wai ba abin da ke tsoro juyin mulkin ba. Abin da ke tsoro kada fa a zo a masa kada yadda aka yi wa Muhammadu Bazoum, shugaban ƙasar Nijar na farar hula, wanda wato dai fa Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani a halin yanzu ya riga ya kulle shi a gidan kurkuku, sai da ƙyar aka samu aka ƙwato shi. Shin ma saurare, Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani ko ya amsa kira ko bai amsa kira ba? Shin za mu gani? Masu saurare, amma kafin nan bara mu yi wato dai duba zuwa ga Najeriya. Wato dai misali gundarin abin da ke wakana tsakanin 'yan zanga-zanga da kuma dai al'umma. Masu saurare, an bayyana cewa a waɗannan fa a jihohi da dama a jihar Kano da kuma dai sauran jihohin Najeriya, tun a jiya aka fara wato dai gudanar da sallar alƙunutu game da kalar halin da ake ciki na matsin rayuwa, yayin da ake ta fatan Allah ya kawo sauƙi a ƙasar ta Najeriya. Al'ummomi da dama sun yi sallar nan, wasu kuma suna nan suna ta addu'a, wasu kuma ina su koyi an fita zanga-zanga, ana fata ɗaga tutocin Rasha domin ta kawo muku agaji. Masu da kada ku manta fa, Rasha ba ita ce nan mafita a Najeriya ba. Watan Najeriya shi ne nan fa kawai wato dai mu kai kuka zuwa gurin Allah mai kowa mai komai, domin wato dai Allah, wato dai shi Allahn da ya ba su mulkin, tabbas fa shi ne nan fa zai fa iya ji mana da su. Domin tabbas masu saurare, babu abin da ya fi ƙarfin Allah, ko mene shi a duniya, komai shi a bayan Allah yake. Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu a yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima. Mu huta lafiya. Sai lokacin da Allah mai komai komai, kar ku manta da subscribe da kuma share ɗin bidiyon namu domin su masu kalla su amfana. Mu huta lafiya.